Gwamnan jihar Filato na yanzu, ya sunansa? Caleb ko? Caleb Fan Mutfwang. Na ce masa da ya zo ya mun ta'aziyar mutuwar Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da ya rasu, Allah ya ji kan Malam Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya rahamshe shi. Ya ce wallahi da zan zo wajenka ana ce ba za ka karɓe ni ba. Na ce ƙarya suke yi. Ya ga na karɓe shi, ya ce to wallahi ya fahimci abin da da bai fahimta ba. Na ce to ka je ka yi gaskiya. Da ce ka riƙe mutanen da Allah ya baka tsakaninka da Allah. Ranar da na ji an samu matsala a kasuwar Jos, na je na yi wa 'yan kasuwan jaje, kuma na yi kira gare shi mai girma gwamna, da ce da Allah ka bar su a nan, kaka ce za ka tada su. Na ce domin in ka ɗauke su daga nan, bayan sun sha wuya an ƙona wajen nan ya kai su wajen biyu ko su uku. To a wani lokacin akan zargi gwamnatin wayancan, to kai tun da kai sa'a ba a zarge ka ba, to ka bar su a inda suke. Yan kasuwan suka ce mun gode, mun gode. Jama'a, mu ma mun goyi bayan a bar su a gurin ko da mai ja. To inda wani gurin da suke son a musu kasuwa, su ma aje a yi a can. Yawa, su ma su je su ci. Mai son ya zo ya ci wannan ya zo ya ci, mai son ya je ya ci wancan ya je ci. In an yi haka an yi adalci ko ba a yi ba? To Allah ya taimaki gwamnan ya yi adalci. Allah ya ƙara wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya yi adalci. Allah ya kiyaye shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wanda duk ka ba aiki to ya tsare ofis ɗinsa. Ina amfanin ka ce mutum ya riƙa baka labaran majalisa, ya zo ya ce zai baka labaran aikin hajji, ya yi daidai? Ko ka ce lura da 'yan majalisar dattijai, ya ce maka zai tara maka 'yan tsubbu, wai zai tara maka 'yan tsubbu. Wayancan nan ma da kuka yi kuka dinga ba su babban laya din, ba ta ɓaci ba? Allah ya kare shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu daga ma'aikata munafukai masu neman janye kuɗi. Ko yara 'yan tsalle-tsalle, don Allah ku shiga noma. Ko 'yan ɗariƙa da kuke yin wa mutane wuri ku ce ga wani Allah na biyu, don Allah ku tuba. 'Yan Shi'a da kuke tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuke cewa ba shi aka aiko wa Alƙur'ani ba, wallahi tallahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi bayanin sa, ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Wallahi ilayka ɗin nan na rantse da girman Allah, Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ko Sayyidina Aliyu ne? To 'yan Shi'a ku tuba, ƙarya ba za ta kai ku ko ina ba. Muna kira ga Isra'ila ta daina jefawa mutane wuta, ba kyau. Shugaban Amerika ya zo ya ce washi ya yafe wa mutanen Syria, da ya ce a kama su. To a kama su a kan me? To idan sun yi faɗa a ƙasarsu ne, to mu tambaya, wa ya kawo jirgin sama ake zuba wuta a Syria? Watakila da Amerika a ciki, watakila akwai Rasha a ciki. To za a yi wa shugaban shari'a ne ko a yi wa Amerika? Ita ta kawo jirgi ake kona mutane. Za a yi wa shugaban Syria ne ko za a yi wa shugaban Rasha? To me yasa ko ba ku kira sunan ku a je a kama ku ba, kuka zo kuna nema ku sake cutar mutane? To dan uwanku ya ce kun cuci Afirka, shine shugaban Faransa, yanzu kuna zaginsa, kuma gaskiya ya faɗa. To dan Allah mu tsaya akan gaskiya, kuma ku tsaya akan gaskiya. A karanta harkokin noma. Shugaban ƙasa, ka ba talakawan Najeriya taki akan lokaci. Ministocinka na gona, don Allah ku taimaki shugaban ƙasa, ku yi abin da zai kawo wa gwamnati farin jini. Ko ba da laya ce za ta taimaki Tinubu? Ko adalci? To ni na gaya mara ya adalci, yau na fara gaya mar, kuma a wallahi a gani na Tinubu mutumin kirki ne.
Don in ka faɗa mar magana yana saurarawa. Haka ne ko ba ka ba? Wai yanzu mutanen Algeria ne za su zo su koya mana karatun Alkur'ani ko 'yan Najeriya? In sun isa su zo, mu fito da mahaddata, su fito da mahaddata, a gawa zai ci. Mu ne ya za burge mu da Algeria ko a burge mu da Malaysia? Wallahi mu ne limamansu. Mahaddaci a Najeriya, likita a Najeriya, a bana kawai sai da ƙasashen waje suka fidda likita ya je ya taya su aiki, mutum 20,000 'yan Najeriya. Ƙasar ilimi ko jahilci? Mutum nawa a ofis ɗina aka raba don tafsirin Alƙur'ani a bana? Mutum 630, alaramma 630. Jihohinmu kowanne nasu sun raba. To a je Malaysia a ga in sun yi haka, a je Algeria a ga in sun yi haka, a je Senegal a ga an sun yi haka. Da Senegal da karatu sace wa ɗan uwansu Allah. A Islam suna da karatu kenan. Ga gaskiya ana gani, kuna ku zo kuna ku yaran nan da nake ce banda tsalle, banda tsalle, ku dawo ku yi noma, ku dawo ku kiwo. Allah ka keɓo bayi. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.